To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Lokaci yayi da 'yan gudun hijirar Siriya za su koma gida, in ji Rasha. BBC ta bi sojan Rashar a sintirin da suke yi a Siriyar. A Burkina Faso a yanzu akwai shaidar kimiyyar da ke nuna cewa sauraron rediyo yana ƙara wa jama'a ƙoshin lahiya. A kudancin Indiya kuma mata ne suka ƙwato 'yancinsu na su samu su ɗan zauna a wurin aikinsu. Rasha ta ce lokaci yayi da za a sake gina Siriya kuma 'yan gudun hijira su koma gida bayan an kwashe shekara 7 ana gwabza yaƙi. Mutane rabin miliyan ne suka hallaka, sannan wasu miliyan 12 suka bar muhallinsu. BBC ta samu zuwa kudancin Siriyar tare da dakarun Rashar waɗanda suka taimaka wa gwamnatin ƙasar wajen samun gagarumin nasara a garin Dar'a. Ga rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
A wannan gari yaƙin na shekara 7 ya fara. Mutanen Dira su ne na farko da suka fara yin bore ga mulkin shugaba Assad a juyin juya halin Siriya. A watan jiya dakarun gwamnati sun sake karɓa iko da dukkan yankin. Da ba don sojojin Rasha sun dafa musu ba, da ba su yi nasara ba. Burinsu na kawo 'yan jaridar ƙasashen waje nan shine su gamsar da kowa cewa Rasha ta kawo zaman lafiya a Siriya. A cikin tsaunuka, dakarun Rasha sun nuna wa wakilin BBC wuraren da Isra'ila ta girke nata jami'an daga nesa. Dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun janye daga wurin lokacin da rikicin Siriya ya yaɗu zuwa wurin. Amma yanzu 'yan tawaye sun gudu daga wajen. A kan iyakar Siriya da Lebanon, 'yan gudun hijirar Siriya cikin motocin bas suna komawa gidajensu. Abinda Rasha ta ce hujja ce ta samun zaman lafiya a Siriya. Wannan matar ta ce ba a yaƙi yanzu, yanayin ya gyaru. Sai dai akwai 'yan gudun hijirar Siriyar da dama a Lebanon waɗanda ba sa komawa gida. Wasunsu suna fargabar a sake kai musu hari, wasu kuma saboda ba su da wurin komawa. Gwamnatin Siriya ta yi watsi da masu cewa 'yan ƙasar da suke komawa suna jefa kansu cikin haɗari.
There will be no reprisals.
Ba za a kai wa kowa hari ba. An samu fahimtar juna game da komawar 'yan Siriya cikin mutunci da tsaro.
An kai 'yan jarida wani wuri domin ganin 'yan Siriya da suke murna, suke kuma godiya ga Rasha. Wannan ne kuma abin da Rasha take son duniya ta gani. Rashar dai tana sane cewa samun karbuwa a wurin jama'ar Siriya daidai yake da samun nasarar yaƙin basasar ƙasar.
To za ku iya samun wasu bayanan akan yaƙin Siriyar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wani kamfen ɗin rediyo da ake yi a yankunan karkarar Burkina Faso wanda ke ƙarfafa wa iyaye gwiwa su kai yaransu asibiti idan ba su da lafiya ya taimaka wajen ceto dubban rayuka, in ji wani binciken da aka wallafa a mujallar likitocin Birtaniya ta Global Health. Kamfen ɗin ya mai da hankali kan wasu cututtuka uku waɗanda suka yi hallaka yara 'yan ƙasa da shekara 5 a Burkina Faso. Ga dai Usman Minjibir da ƙarin bayani.
A ƙauyensu a ƙasar Burkina Faso ana yi wa Marieta inkiya da ɗiyar rediyo, saboda a cewar mahaifinta rediyo ce ta cece ta. A lokacin tana 'yar shekara 1 a duniya, Marieta ta kamu da zazzaɓi mai zafi.
Na tuntuɓi masu maganin gargajiya kuma na kashe maƙudan kuɗaɗe wajen sayan magungunan gargajiyar don neman waraka. Na sayi magungunan a kasuwa, amma babu abin da ya yi aiki. Sai kawai a rana ta 6 sai ta daina motsi.
Daga nan ne kuma sai mahaifin Marieta ɗin ya ji a rediyo ana gargaɗin iyaye da su lura da alamomin cutar malaria da amai da zawo da kuma lamoniya, waɗanda su ne manyan cututtukan da ke hallaka yara a ƙasar. Yekuwar na daga cikin wani gwaji na watsa bayanai a gidajen rediyo 7 na tsawon shekaru 3.
If you're the Minister of Health,
Idan kai ministan lafiya ne a wata ƙasar Afirka kuma kana da dala 30 ko 40 domin kashewa akan kowane mutum a ɓangaren lafiya, to tamkar yanke hukunci ne akan waɗanda za su rayu da waɗanda za su mutu. Amma kafafen yaɗa labarai za su iya canza ɗabi'u da kuma kare rayuka.
Adadin yaran da ake gani a asibiti sakamakon cutar malaria kamar Marieta Ya ƙaru fiye da kashi 50% a karan farko. Sannan ganin likita saboda cutar kwalara ko lamoniya ya ƙaru. Baya ga saurare, iyaye na iya kiran gidan rediyo ta waya a lokacin gabatar da shirin da kuma yin tambayoyi.
They've also worked with local people in developing.
Suna kuma yin aiki tare da 'yan ƙauyen domin shirya wasan kwaikwayo akan labaran da suka shafe su, ta yadda mutane za su saurari shirin tamkar labaransu ne ake bayarwa, ba wai bayanai daga ƙwararru ba.
Sakonnin kafafen yada labarai na da matuƙar muhimmanci wajen kare lafiya. Ko da yake har yanzu yara na mutuwa sakamakon cututtukan da ke da magani, amma dai jin bayanan da suka dace ka iya ceton rai.
Ta bar kuma mu duba wasu labaran duniyar. Gwamnatin Afghanistan ta ce kusan mutane 50 sun hallaka a wani harin kuna bakin waken da aka kai a wata cibiyar ilimi a Kabul, babban birnin ƙasar. Wasu mutanen fiye da 60 sun samu raunuka. In ji 'yan sanda, dan kunar bakin waken ya shiga cibiyar inda ya tada bama-baman a tsakiyar ɗalibai. Akalla yara 23 sun hallaka a Sudan lokacin da kwale-kwalen da ke jigilarsu zuwa makaranta ya kihe. 12 daga cikin yaran sun samu sun yi iyo zuwa gabar kogin Nilu. A ce wasu jirgin ya bugi wani icce bayan da injin ɗinsa ya lalace. Hatsarin ya faru a yammacin garin Abu Hamad a arewacin Sudan ɗin. Ba a daɗe ba da mata masu sayar da kaya a manyan shaguna a jihar Kerala ta kudancin Indiya suka kwato 'yancinsu na su samu su ɗan zauna yayin da suke aikin nasu. Hakan ya kasance wani babban ci gaba game da haƙoƙin ma'aikata. To ko a zahiri matan na iya jaddada haƙƙin nasu? Ga dai rahoton Ali Abdullahi Tanko.
Da sanyin safiya ana ruguguwar zuwa aiki na tsawon sa'a 10 wanda galibi za a yi shi a ƙare a tsaye. Galibin masu shaguna a nan sun haramta wa mata zama a lokacin aiki. Bayan shafe shekaru 8 na kamfe, gwamnati ta ce za ta kawo ƙarshen wannan al'adar, amma bisa dukkan alamu babu abin da ya canza. An kori Maya a wajen aiki lokacin da ta nemi hakkinta. Tana aiki ne a wani shagon sai da sari shekaru 4 da suka wuce. Aikin na da wuya, amma ya tsare mata mutuncinta. Sai dai kamar sauran matan, ba su da wajen ba haya.
Muna fama da ciwon ƙafa, jijiyoyinmu sun riƙe, ga ciwon mara saboda ba ma shan isasshen ruwa, kai akwai matsalolin kiwon lafiya. Sai na shiga kamfe ɗin 'yanci na zama a wajen aiki saboda ina tunanin hakkina ne.
Maya ta samu ƙwarin gwiwa ne daga wajen Viji, wato matar da ke jagorantar boran. Ita kanta Viji ɗin tela ce, kuma da ƙyar ta samu goyon baya daga wajen 'yan ƙungiyar waɗanda galibinsu maza ne. Take cewa matan da ke aiki a shagunan ba su san dokokin ƙwadago ba, kuma idan mace ta gaya wa mijinta cewa mai shagon da take aiki ya musguna mata, sai mijin ya ce laifinta ne. Sai je ƙungiyar masu shagunan ta ce ana baiwa ma'aikata isasshen lokaci domin su huta.
Akwai dubban shaguna a Kerala, idan akwai mutum ɗaya ko biyu da suke abin da bai dace ba, hakan ba yana nufin babu nagari a cikinsu ba.
Gwamnati ta ce tana samun ƙorafe-ƙorafe masu yawa akan cewa masu shago suna azabtar da ma'aikatansu mata, kuma ta ce za ta ɓullo da tara, amma har yanzu shiru kake ji.
Tafagen wasanni kuma, Real Madrid tana yin gasar ta farko tun bayan tahiyar Cristiano Ronaldo, yayin da a yanzu haka take karawa da Atletico Madrid a Estonia a gasar UEFA Super Cup. An dawo daga hutun rabin lokaci kuma dukan na da ci ɗaya-ɗaya. Wasan farko kenan na manajan Real Madrid Julen Lopetegui tun bayan da ya maye gurbin Zinedine Zidane. To a fagen ƙwallon da ya Wilfried Zaha ya sa hannu kan wani sabon kwantaragin shekara 5 da Crystal Palace. A da ana jita-jita cewa zai koma Tottenham ko Chelsea. Yanzu Zaha mai shekara 25 dan Ivory Coast a yanzu hankalinsa ya kwanta bayan an kitse sabon kwantaragin. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ka kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.